Babu wani hadithin da ka sani a yau wanda bai hude bai sani ba ko ya fi ka sani. Suna karanta umarni na musulunci wanda za a ce idan musulmi sun yi kaza za su samu nasara akan kaza, to sai su yi ƙoƙarin su kawo maka wani abun da za ka yi ba nan baka bi wannan umarni ba, domin kar ka samu wannan nasarar. Za su lura da abun da Allah ya ce idan ka yi kaza zai karya ka, to sai ya sa ka kayi wannan abun. Yanzu mu ɗauka kamar riba, cin riba. Duk wanda yake mu'amala da riba, abin da yake har ya sa a gaba zai samu nasara ba. Idan kwangila ce, idan kasuwanci ne, idan menene, yana mu'amala da riba, ya samu nasara dai ba zai samu ba. To da Yahudu suka gani, sai suka ƙoƙarin suka mallake dukiyar duniyar gaba ɗaya, to koma ƙarƙashin ikonsu. Sai sa'a a yau ka yi wata mu'amala ka samu kuɗi ka yi ba tare da riba ba, don ƙarshen abun a tashi da kyar, ana wahala, ana gwammacewa ma gara da ba a shiga ciki ba. Saboda haka yan uwa, makircin Yahudu ba inda bai kai ba. To yau ga shi sun haɗa mu da demokaratiyya, sai gaba mutane suke da junansu, ana ƙulla ma juna sharri, ana kiran juna 'yan adawa. Musulmi ya kira ɗan uwansa musulmi ɗan adawa. Allah Maɗaukaki yana faɗa cikin Suratul Ahzab, aya ta 160, aya ta 72, yana cewa: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha." Allah ya ɗora amana na shugabanci a kan sama, ko sama za ta karɓa? Sama ta kauce, ta nuna ba za ta iya ba. Ko ƙasa za ta karɓa? Ta nuna ba za ta iya ba. Duwatsu fa? Suka ce ba za su iya ba. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron nauyin amana, suka ga ba za su iya ba. Allah ya ce wa hamala hal insanu, amma mutum sai ce shi a bashi. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Saboda shi ɗan mutum ya zama mai cutar kansa, kuma ya zama mai jahilci, wato abin da bai gama sanin yadda yake ba, sai gundun bala sai ya shiga ciki. To shi sa shugabanci yau gashi mutum ne yake shugabancin duniya, duk sauran halittun a ƙasa da mutum suke, dabbobi, aljannu, duk ga su nan mutum ne a sama da su. To amma ya kasa ba su haƙoƙuwansu. Yana nuna maka girma na wahala da ke cikin wato amana. To shi ɗan adam sai nuna cewa zai iya. A wani hadithi na Abu Huraira, Allah ya da shi, wanda Imam Bukhari ya fito da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Innakum sataharisuna alal imara." Yace ku mutane, ku waɗannan mutanen, za a wayi gari mutane suna ta neman shugabanci, a dai ba su shugabanci. Ɓangaren sarakuna nan suna nan suna jira, wannan na jiran wannan, wannan na jiran wannan, wannan na jiran wannan, wannan na jiran wannan. Ɓangaren shugabanci na gwamnati su ma haka suke, wannan na jiran wannan, wannan na jiran wannan. Duk wanda aka ba shi shugabanci to murna yake yi, ‘yan uwansa taya shi murna suke yi, an ba shi amana.
da ba zai iya saukewa ba. Masoyansa taya shi murna suke yi. Mutum yake tashi ya nema, har ma wani ya ba da cin hanci domin dai a taimake shi, a ba shi amanar da ba zai iya saukewa ba. Magabata kauce ma shugabanci suke yi, suna gudun a ba su shugabanci. Akwai wanda daga cikin malamai a magabata aka duba cancantansa, aka ba shi ya zama shine alƙalin alƙalai, shugaban alƙalai na kotuna. Ya duba girman wannan aiki da ake so a bashi, ya harasa hanyar da zai biya kauce. Saboda haka sai ɗora ma kansa hauka, ya ɗora ma kansa hauka, ya ɗauko kwanon abinci sai ya fito da shi ya samu mutane, sai ce, za ka ci? Za ka ci? Za ka ci abinci? Shi yana ci kuma yana tafiya yana ce da mutane, za ka ci? Sai zai same ka ci, za ka ci? Za ka ci abinci? Bismillah, za ka ci? Me aka ɗauka ya yi? Eh, ya zare. Eh, ana malam ya zare, shi kuma yana cewa gaskiya ne, malam ya zare. Eh, ya zare, ya zare kansa daga shugabancin da ake so a bashi. Sa'idu bin Amir radiyallahu anhu, lokacin da aka zaɓi Sayyidina Umar, aka bashi shugabanci, ana zuwa ana masa mubaya'a, ana masa addu'a. Ya zo ya masa mubaya, ya masa addu'a, Allah baka ikon sauƙi wannan nauyi da Allah ya ɗora maka. Ya ce amin. Ya tashi zai tafi, ya ce dakata, kana cikin waɗanda nake so in gani dama. Ce na naɗa ka gwamna. In a yanzu ne mutum ya zo gurin shugaban ƙasa, shi ke naɗa gwamna. Ka zo ka yi gaisuwa, an ce an naɗa ka gwamna, murna ko bakin ciki? Eh, murna hakkun ne ko? Eh. Sai da bin Amir ya ce, rufa min asiri, ba zan iya ba. Ya ce, to ai ma ba iya wannan ne ba kuka ɗora mun. Ce ka zama gwamna, sai dai mu nemi taimakon Allah ya taimake mu gaba ɗaya mu sauƙi. Ya tashi ya tafi gidansa, ya zauna sai kuka yake yi, ya kasa cin abinci saboda an ba shi mai eh an ba shi gwamna. Yau za a samu gwamnan da zai koma gidansa yana kuka saboda an ba shi gwamna? Sai shagali, bukukuwa iri-iri. To wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki a yau. Sai dai neman taimakon Allah subhanahu wata'ala, wato ya kawo mana gudunmawa. Amma hakika neman shugabanci ba ƙaramin haɗari yake da shi ba. Hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato hadithin Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya dada su, Allah ya dada shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innaha satakunu ba'adi atharatun wa umurun tunkirunaha. Yace a bayana za ku yi ta ganin abubuwa suna tafiya ba yanda ya kamata ba, za ku yi ta ganin al'amura da kuke kyamata su, ba haka wanda ba haka ya kamata a gudanar da su ba. Ƙazu suka ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kaifa ta'amuruna, kaifa ta'amuru man adraka minna zalika? Ya ma'aikin Allah, wani umarni zaka ba ma wanda ya samu kansa akan irin wannan shugabanci, akan irin wannan zamani? Kala sai ce, tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum, Ku sauke nauyin da ke kanku. Ma'aikaci ne kai, an ɗauke ka aiki, ana biyan ka albashi, an rubuta maka haƙuƙuwanka. Lokacin aiki ya ka tafi aikinka, ka tafi aikinka. Ɗan kasuwa ne kai, lokaci ya yi ka tafi kasuwancinka. Mai sana'a ne kai, lokaci ya yi ka tafi sana'arka. Waɗancan mutane masu shugabanci, to kar a same ka a cikin taimaka musu da abin da ya shafi za su yi zalunci, su aiwatar da kashe dukiyar jama'a ba inda ya kamata ba. Kai na ofis, kar a yi amfani da kai ka dinga fitar da kuɗaɗe ta wata hanya, kana ba su suna ɗurawa a aljihu, suna ɗan yaga maka abin da ya sawwaka. Ba shi ne abin da yake gudana a yau ba? Shi ne abin da yake gudana. A kawo ɗan siyasa ya zama minista, kawo ɗan siyasa ya zama perm sec, a kawo ɗan siyasa ya zama shi ne darekta. Duk sun mamaye ofisoshin gwamnati, kuma su ba aikin suka iya ba. Daman sun zo ne masu aiki suna aiki, su kuma suna cika aljihu. Daga naɗin ministoci da ake, za ka fahimci ba don a yi aiki ake wani naɗin ba. Ɗan kasuwa mai sai da motoci an naɗa shi shine ministan tsaro misali, za a yi aiki? Eh? Da sauransu da sauransu. Idan ka duba ministocin da aka naɗa, ɗaya ɗaya ne wanda yake an naɗa shi ya jagoranci masana'antar da ita ya karanta. Ma'aikacin gwamnati za ka same shi ya yi karatu, ya ƙware, ya san makamar aiki ciki da waje, amma ba shi ke jagorantar ma'aikatar ba. Mai jagorantar ma'aikatar wani ɗan siyasa ne can. Mutanensa suna zuwa ana ta ba su kwangila. Ko ma'aikata babu abin da za ku illa ku musu yadda suke so, ku musu yadda suke so. Siyasa ce ta kawo su, za su cika aljihunsu su tafi. 'Yan majalisa ne, tun daga ƙaramar hukuma har zuwa babban majalisa, albashi suke da shi sama da na ma'aikata wanda suka ƙware akan aiki. Za su cika aljifansu ne su tafi a nemi mukami na gaba. Haka ake wawashe ƙasa, haka ake wato karya tsarin aikin gwamnati. Kana ji kana gani, wanda aka shugabantar bai san makamar aikin ba. A ɗauko wanda ya karanci harkan gona a ba shi hukumar lafiya. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. A ɗauko wanda ya karanci harkar gona a ba shi ministan sufuri, a ce yanzu ba gona za a yi ba, harkan sufuri za a yi. A ɗauko wanda ya karanci lafiya a ba shi ministan ayyuka, aikin me zai yi? Injiniyoyi suna magana bai san ma mai ake cewa ba, sai na kaɗa kai kawai yana yes. Ministan lafiya ba zai iya kiran sunan magani ba. To ai kaga akwai damuwa. Idan ya zama na cewa naɗe-naɗe haka ake yi, to kun san ba aiki za a yi ba, dukiyar ce dai ake ƙoƙarin a ɗiba kawai. To irin wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake maganan za a zo a yi ta ganin abubuwa suna tafiya ba yanda ake so ba. Yanzu kowa ya san yanda gwamnati take tafiya ba yanda ake so ba ne, saboda ƙwararru akan aiki ba su suke jagorantar ayyuka ɗin ba. Saboda haka Aikin gwamnati ba ana yi ba ne domin a fantama. Da shi na Annabi ke cewa su ma'aikata, su mutane da suka san aiki, su yi aikin da aka sa su. Amma idan an zo wajen harkan a yi amfani da su a kwashi kuɗi na gwamnati, to kar su yadda su ba da haɗin kai. To wannan shine zaman lafiyansu su ma. Amma ka za ka same ka a ma'aikata, kai ƙwararren ma'aikaci ne, aka ci na haɗa kai da kai ya tabbatar da kuɗi, kai kana ta rubuce-rubuce akan abin da aka fitar da kuɗi ba gaskiya ba, to kai ma ka zama kaman su, kai ma ka zama kaman su. Wannan shine abin da yake faruwa, shine abin da ake gani. Aikin gwamnati, aikin shugabanci ba ana yin sa ba ne domin a fantama, ba fantamawa ba ce. Yadda muke ganin shugabanni a yau, za ka ga sun ɗauki shugabancin wani jin daɗi ne. Ana buɗawa, ana faɗi, ana wadaƙa da dukiyar gwamnati yadda rai yake so, saboda abin morewa ne. A jawo wanda ake buƙata a kusa, a shigar da shi gwamnati, a rubuta masa kwangila. Idan babu abin da za a sai a ƙirƙiro aiki, ko a ce an ba shi yankan ciyawa akan miliyan 100 kaza, Ko an ba shi cike wata hanya akan miliyan kaza, ko an ba shi yin wata runabout akan biliyon kaza. Kai daga ji ka san kawai ana fitar da kuɗaɗen mutane ne kawai don dai kar a sa hannu a aljihu ne kawai a ɗiba. Amma sai a ce kwangila aka yi, amma ko yaro ƙarami in zai lura ya san wannan kwangilar ba kwangila ba ce. Amma mutum canja tankin ruwa na asibiti ko na wata makarantar firamare, tankin ruwa fa, ya sa ƙarfen nan, ya sa tankin ruwa, ya gyara borehole. An yi gyaran borehole a Sokoto ko? A gyara borehole. In ka ji kuɗin da za a ce maka an fitar biliyon kaza, biliyon kaza, ka je Sokoto ka gani. Borehole ne za a yi maka gyara. Wani mutum yana cewa wannan borehole da ake ce an gyara guda ɗaya akan kuɗi biliyon kaza, wannan kuɗin zai iya gina sabon borehole guda 12. Amma 'yan siyasa sun fitar da wannan kuɗin kuma an yi gyaran borehole. Gyaran da za a yi na hanya, kuɗin da aka fitar ya isa ya gina sabuwar hanya kuma mai kauri da za a daɗe ana amfani da shi. To jama'a, wannan shine irin shugabancin siyasa da Manzo Allah sama yake magana a kai. Za a yi ta hankoron a yi shugabancin, ana kashe maƙudan kuɗi domin a kai kan wannan kujeran. ‘Yan uwa masu girma, menene tunaninku? Ana kashe kuɗi miliyoyi domin a hau kujeran a yi shugabanci, a yi ma jama'a aiki ne ko don a ɗebi kuɗinsu? Kowa ya san ba don a yi aiki ba ne, ba don a yi aiki ba ne. Mutum yana hawa ya yi lissafin abin da ya kashe, yana lissafin ribar da zai samu, yana tunanin mukamin da zai takara nan gaba. Jama'a, abin da muke gani kenan a yau. Idan Najeriya ta ci gaba da tafiya a haka, tana ta durƙushewa, tana ta durƙushewa, ta kai ga sai dai a ciwo bashi. Duk arzikin da Najeriya take da shi a yau ba za ta riƙe kanta ba. Matasa Ba za a iya sama musu sana'a ba. Ma'aikata ba za a iya biyan su isasshen albashi da za su tafi wajen aiki a kullum ba. Yanzu aikin gwamnati a Najeriya ya koma sai dai a raba biyu. Idan ma'aikaci na shi aiki a kullum, to zai cinye albashinsa a mota kawai, sai da a ce.